Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, yan uwa masu kallon mu a ko'ina, muna yi muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma muna tare da wannan tasha mai girma, New Africa TV Hausa, a shirinmu na Giza'ur Ruh, wato abincin da ake ba rai. A yau abin da za mu tattauna shine akan haƙuri. Haƙuri, haƙuri al'amari ne babba. Duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala taimaka ya zanto mai haƙuri, to yayi nasara a cikin dukkan abin da yake a nan duniya da kuma nasara a lahira in Allah ya so. Amma duk wanda ya zamto bayi da haƙuri, komai fushi, komai faɗa, komai baƙin ciki, to babu shakka zai samu wato ainihin tawaya da yawa a cikin rayuwarsa na ibada, a cikin rayuwarsa na imani da kaddara, a cikin rayuwarsa na mu'amala da jama'a. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya kasance babu mai haƙurinsa, ba a taɓa yin mai haƙurinsa ba. Amma duk da haka Allah Ta'ala ya ce da shi ya ƙara haƙuri, saboda darajarsa ba ta haɗuwa da darajar kowa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce da shi a cikin Alƙur'ani mai girma: wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah Ta'ala ya ce da shi kai haƙuri, umarni aka bashi. Duk haƙurinsa aka ce ƙara haƙuri, ya yi haƙuri kamar yadda manya-manyan annabawa suka yi. Ulul azmi minar rusuli su ne Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, Annabi Musa alaihi salatu wasalam, Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Wa'annan manya-manyan annabawa ne, da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, da shi karan kansa shugaban dukkan annabawa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Ta'ala ce kai haƙuri kamar yadda manya-manyan annabawa magabata suka yi haƙuri. Tafarki na nasara a rayuwa ita ce tafarkin haƙuri. Annabi sassan ya yi haƙuri a Makka. Duk irin yadda kafarawan Makka suka gallaza masa da shi da sahabbansa, suka kashe na kashewa, suka tozarta waɗansu, suka ɗora waɗansu a kan wuta, kamar yadda ka san balangu ana ɗora nama akan wuta ya gasu, haka aka ɗora wasu sahabban manzon Allah sallallahu akan wuta. Amma suka yi haƙuri har Allah Ta'ala ya zo ya mashi nasara, ya buɗe mai Makka, aka kore su daga Makka. Don kora aka masu, ba wai suna so ne suka bar Makka ba. Shi ma ya hijira ba wai a daɗin rai ba, amma ya yi haƙuri. Amma duk da haka sai Allah Ta'ala ya zo ya mai buɗi, ya dawo da shi Makka yana mai nasara akan maƙiyansa. Kuma me? Saboda girman haƙurinsa da kuma son yafiya, ya tara mutanen Makka ya ce, me kuke zaton zan muku a yau? Suka ce, ai kai mutumin kirki ne. Ya ce, izhabu antum tulaka, ku je na yafe muku. Saboda duk mai haƙuri zaka samu mai yafiya ne. Amma duk mai riko, mai mugun nufi, mai mugunta, mai keta, ba rashin haƙuri gaba dama kamar laifi sai ya rama. Saboda haka haƙuri ƙawace ga musulmi. Idan kai ma'amala da mutane kai haƙuri. Shi yasa wasu malamai suka kasa haƙuri kashi uku. Kai haƙuri wajen yin biyayya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Duk abin da Allah Ta'ala ce ka yi, yanzu an ce mu yi azumi, sai ka yi haƙuri. Kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An farlanta azumi akan ku, sai ka yi haƙuri sai ka yi. Sa'an nan ka yi haƙuri wajen hani. Abin da Allah Ta'ala ya hana to ka hannu. Wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, ko na kallo kar ka yi, balle na shafa, balle na aikata zina farji da farji, duk kar ka yi. Mai haƙuri zai iya kamewa ya ƙi. Ai an samu wani wanda yake son yar amminsa so na ƙoli, amma da ta bashi kanta ta ce da shi ya ji tsoron Allah, ba kowa sai Allah. Ta ce ya rufe ko ina, ya ce a ko ina rufe. Ta ce ka rufe kofin Allah, wannan bai rufuwa. Ya yi haƙuri ya kame, ya ji tsoron Allah, bai yi ba, aka mashi alkawarin aljanna. Shi sa ƴan uwa masu girma, kana iya aikata dukkan alkhairai abinda Allah ya umarni da shi saboda haƙuri, kuma kana iya kamewa daga aikin zunubi in kana da haƙuri. Abu na uku shine haƙuri da ƙaddara. Allah Ta'ala ce ladabulwannakum bi shay min al-khawfi wal ju wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashiri sabirin, masu haƙuri. Alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah Ta'ala ya ce za mu jarrabe ku da tsoro da yunwa Da tawayewan dukiya, da tawayewa na rai, mutuwa kenan, da 'ya'yan itatuwa na gona. Wa'annan manya-manya abubuwa ne Allah ya ambace su da ɗan adam yana mu'amala da su. To sai Allah ta'ala ce kai bishara ga masu haƙuri, wa bashiri sabirin, wanda idan ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan ya same shi, ko biyu ko uku ko ma duka, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daman daga Allah muke, sa'an nan gare shi za mu koma. Sai Allah ta'ala ce waɗanda suke ambato irin wannan, suke haƙuri irin wannan, to a gaya musu za mu musu abubuwa guda uku manya manyan Allah ta'ala. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Allah ta'ala ce za mu yi musu salati. Kaga Allah yana manzon Allah sassan salati, mala'iku suna mai salati, to bayin Allah masu haƙuri su ma Allah yana musu salati. Ulaika alaihim salawat, ba sallah ba ƙwaya ɗaya ba, babu iyaka, salawatun min rabbihim, daga ubangijinsu. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Sa'annan Allah zai yi masu wato ainihin zai ji kansu, zai tausaya masu. Sa'annan ya ce ulaika humul muhtaduna, wa'annan su ne shiryayyun bayi. Ga salati ana masu, ga rahama za a yi masu, ga shiriya Allah ya ba su. Me kake so? Duka a sakamakon me? A sakamakon haƙuri. Su masu haƙuri bayi ne na Allah ta'ala wadda suke tarbiya wa kansu, ba rana ɗaya ba ne. Wani sai ka ji an ce ai wane ai bai da haƙuri, ai dama haka yake. A ƙarya ne, ya ƙi tarbiyyantar da kansa ne akan haƙuri. Ko ce a'a ai mun yi haƙurin, mun yi haƙurin, ba mu ga wani nasara ba. A ƙarya ne. Duk mai haƙuri, haƙuri bai ƙarewa, har ka mutu ka zanto mai haƙuri. Shi yasa idan kana son mu'amalanka yayi kyau da jama'a, ka zanto mai haƙuri. Ai zaka ji an ce da ba mu taɓa jin ya faɗa da wani ba. Me yasa? Saboda haƙurin da yake. Saka ƴan uwa masu girma, mu zanto masu haƙuri tare da iyalanmu, mu dinga haƙuri. Ma'aikata inda muke aiki, mu dinga haƙuri. Makaranta inda muke karatu, mu dinga haƙuri. Maƙwabtanmu, mu dinga haƙuri. Ƴaƴanmu, mu dinga haƙuri. Ƴan uwan musulmai, mu dinga haƙuri. Waɗanda ba musulmai ba, idan zama ta haɗa mu tare, mu kasance masu haƙuri. Duk mai haƙuri zai samu lada wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna ma yuwaffi sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana ba masu haƙuri ladan su babu lissafi. Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin bayinka masu haƙuri, sa'annan kuma ka sanya mu cikin waɗanda gobe kiyama za a kira su a wannan ƙofa na wanda suka yi azumi, azumi wadda ake buƙata, wanda sun cika wannan azumin da haƙuri, sun bi Allah a ciki, sun nisanci sabo a ciki, sun yi abin da ake buƙata a ciki. Allah muna roƙonka ka kira mu a wannan kofan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.